ختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Hakikanin Shi'anci a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun fara magana ne akan abin da ya shafi wato littafin Kafi, littafin da yake ɗaya daga cikin ginshiƙai a addinin Shi'a. Muna magana akan littattafan da Shi'a suka yadda da su kuma suke kafa hujja da su, littattafan da suke su ne ginshiƙi, duk wani wanda zai magana akan addinin Shi'a yana komawa zuwa gare su. Mun ambaci littafin da ya fi kowane inganci a wurinsu, shine littafin Usulul Kafi, inda mun hakaito maganganun da yawa daga cikin malamansu da suke cewa wannan littafin ba a taɓa yin a duniya irin shi ba, ba a taɓa yi mashi'anci aiki irin wani aiki da aka yi ma wannan littafi ba a nasu bayanin. Haka mun kawo irin maganganun su Abbasul Qummi da irin su maganganun Muhammad Sadiq As-Sadr. Sannan mun fara magana akan adadin hadisan da ke cikin wato shi wannan littafi na Kafi. Wasu sun ce ya kai 16,000, amma dai wannan nuska da ke hannunmu kuma wannan taba'a na Al'amira wanda an buga shi ne a Lebanon a shekara ta wato 1429, wato kamar za mu ce 2000, 2008 kenan, 2008 na boko kenan. To wannan littafin a ciki adadin hadisan da suka rubuta a ciki shine ya kai 12,565. To kuma hadisan da aka yi magana a ingancin hadisan ciki, mun yi magana a da yawa daga cikin malaman da suka inganta hadisan da ke ciki. Sa'annan kuma akwai malaman da su kuma sun yi ittifaki akan cewa lallai mafiya yawan abin da ke cikin wannan littafin ma yana da rauni. A fa cikin malaman Shi'a muke magana, ba ina magana ne akan malaman Ahlus Sunna ba, inda malaman Ahlus Sunna ba su yarda ma da wannan littafin ba aslan. Yawwa, bare har su tsaya suna wani tantance ya inganta ko bai inganta ba. To su Shi'an da suka yarda da wannan littafin su ne a ciki wasu suna gani akwai rauni a ciki, har mun faɗi percentage ɗin wasu da suke gani cewa kamar wannan Fakhruddin Turaihi yana ganin 41% shine inganta kawai. Haka kuma wato Muhammad Bakir Majlisi muka ce yana ganin 38% ne a cikin wannan littafin ya inganta, duk sauran bai inganta ba. Kuma muka ce duk ayoyin da duk riwayoyin da suka zo na nuna cewa Qur'ani akwai ragi da ƙari a ciki, shi Majalisi ya inganta su, yana ganin duk ingantattu. Haka nan kuma mun kawo magana a ga Bazrak Tahrani, shi kuma yana ganin 37.5 duka ya inganta, amma sauran ba su inganta ba. Sai kuma wannan Muhammad Bakir al-Bahbudi, shi kuma yana ganin 27.90.9 shine inganta. Haka shi ma wannan Murtaza al-Askari yana ga 27.4 shine inganta. Kaga bisa waɗannan na ƙarshen suna nuna kusan in ka kasa Kafi kashi huɗu, kusan kashi ɗaya Ne kaɗai ingantacce a nasu. Saɓanin waɗancan malaman shi'an da su suke ganin mene? Cewa ai duk kafi ya inganta, ba wani abu da za a yi a cikin shi. To kaga ratan yayi yawa, yayi yawa ainu. Saɓanin littattafan mu na sauran musulmai ahli sunna, za ka samu mene? Irin su Bukhari, za ka ga 100%, 100% za ka iya cewa musulmi ne. Inda za ka rantse ka ce wallahi tallahi duk abin da ke cikin Bukhari ingantacce ne, in ba haka ba ba wani kafara da za ka yi a ciki. Inda za ka ce na rantse duk abin da ke cikin Sahihul Bukhari ingantacce ne, in ba haka ba na saki iyalina, to iyalin kan bata saku ba, saboda duka ingantattu ne a jumlace dai, duk ingantattu ne. To saboda haka idan da za mu ɗauki Bukhari da Muslim, duka waɗannan hadisai ne dama ingantattu, ba wani ja a ciki. Duk musulmai sun yadda, duk musulman duniya sun yi talakin wannan littafi bil qabul da Bukhari da Muslim. Ba wani wanda suka ƙi wannan littattafan suka watsar da maganganun Annabi da ke ciki sai 'yan Shi'a. Kuma su sauran littattafan su ma da muka ambata, kutubu sitta na ahli sunna, in ka cire Bukhari da Muslim, saura kutubul arba'a misali, za ka samu yanzu in ka ɗauki wato Sunanun Nasa'i, in ka ɗauki wanda Albani ya biya inganta su daga wanda suke masu rauni, za ka samu 91.6 duka sahihai ne cikin Sunan Nisa'i a tasihin Albani, Sheikh Nasiruddin rahimahullah. Haka nan in ka ɗauki Sunan Abi Dawud da nashi, hadisan da ya inganta a ciki, in ka kwatanta da waɗanda ba su inganta ba a ciki, haka samu 74.4, 74 da ɗigo huɗu duka ya inganta. Abu Dauda, Sunan Abi Dauda na abun nan. Haka nan idan ka koma wato hadisan Sunan Tirmidhi, shi ma wanda Albani ya yi tasihin su, in ka duba za ga percentage inda da zai kai 73.3.2 duka ingantattu ne. Haka nan a tasihin hadisin Ibnu Majah wanda Albani ya yi, za ka samu 73% duka ingantattu ne. Saboda haka a sai hadisan da suke har a sauran littattafan da ahli sunna ba su yanke cewa duka abin da ke cikin shi ingantattu ba ne, in ka kwatanta da Kafi da 'yan Shi'a, wasu suka ce duk abin da ke ci ingantattu ne, wasu kuma suka zo suka ce a mafiya yawan abin da ke ciki na da rauni, za ka samu abin akwai rata sosai. Mu ɗauka Ibnu Majah dai shine na ƙarshe misali, amma kaga 73% duk ya inganta. Su kuma akasin haka 27% shine kaɗai ya inganta. Ka kwatanta ka gani. Kuma wannan fa shine asahhul kutub inda Shi'a, shine yafi kowanne inganci a wurin Shi'a, wannan Alkafi ɗin. To amma kaji 3 bisa 4 duk bai inganta ba. Abin da ya inganta ha shine 1 bisa 4. A kasa shi kashi huɗu, ha kusan za ka iya ce duka kashi ukun ba su inganta ba, kawai kashi ɗaya ne inganta. Wannan fa ana gaya muku a ra'ayin fa malaman Shi'a ne fa, ba wai ma a ra'ayin ahli sunna ba. Sannan banda wannan ma, shin wai dukkan abin da ke cikin wannan Kafi ɗin dukan shi ya tabbata daga shi Malam Kulaini mai wannan littafin ɗin na Kafi? Mai gaskiyan wannan magana? To gaskiya shi kan shi cewa duk abin da ke cikin Kafi ɗin na shi mai tali wanda ya yi talifin littafin, ya wallafa littafin, shi ma kan shi akwai magana a kai. Ina magana fa akan su 'yan Shi'a da suka yarda da littafin, su suke faɗan wannan. Akwai wani babban malamin su da ake cewa a wannan Khawansari. Al-Khawansari yake cewa ikhtalafu fi kitabin Rawda الذي يضم مجموعة من الأبواب، هل هو أحد كتب الكافي الذي هو من تأليف الكليني أو مزيد عليه فيما بعد؟ A cikin Rawdatul Janna, wannan malamin yake cewa mujalladi na 6 shafi na 118, yake cewa 'yan Shi'a sun saba. Wannan mujalladi na ƙarshe Daga mujalladi na ƙarshe za mu ga akwai kitabun rauda. Wannan kitabun rauda ɗin, kitabun rauda ɗin nan, shin wai kitabun rauda ɗin shi ma rubutun Kulaini ne ko kuma a'a akwai wasu ne da suka zo suka ƙara bayan shi? Shi ne cewa 'yan Shi'a sun saba game da wannan, su yasu sun saba yawa. Kaga wannan shine juzu'i na ƙarshe, juzu'i na 8 kenan. Daga nan gashi kitabun rauda. Kaga daga wannan wurin kitabun rauda nan ya zo har ƙarshen littafin gaba ɗaya ana ganin duk ƙarin wasu ne, ba ƙarin shi mai wannan littafin ba ne. Wannan fa su 'yan shi'an suke faɗin wannan maganin fa. To kaga littafin da ya fi kowanne inganci ana tantaman ma abin da ke cikin ma an samu wasu sun ƙara. Wato matsalan da shi ake fuskanta shi ne, ko kuma abubuwan da shi'a suke shi ne, ɗabi'ansu shi ne, a duk lokacin da suke buƙatan ƙara wani abu a addininsu, takanas akwai wasu masu aiki na sirri da za su zauna suna rubuta waɗannan abubuwa ne. Wailla kafi lokacin da aka wallafa shi kyautu ya ce ya bayyana, amma bai bayyana ba a lokacin, sai daga baya. In za ga su Ibnu Hazm da su har zuwa lokacin Shekul Islam duka ba a fito da waɗannan littafin ba. A zamanin daular Safawiyawa ne na 'yan Shi'a su suka fito da waɗannan, aka ƙara abubuwan da ake so. Za a zauna takanas a rubuta abubuwan da ake so ita ƙara, saboda su ƙarya abu ne, ibada ne a addini. Idan ƙarya ya zama ibada, to komai za su iya ƙirƙira su jinginawa Allah ko su jinginawa manzon Allah ko su jinginawa waɗannan limaman nasu guda 12. Saboda haka kaga 'yan Shi'a da kansu suna tantaman cewa akwai matsala a wannan kitabun rauda din, ana gaba na Kulaini ba ne, ba na mai littafin ba ne, wasu ne suka ƙara. Ikhtalafu fi kitabin rauda alladhi yadhummu majmu'atan min al-abwab, wanda ya kumshi babubuka da yawa, sun sassaba. Hal huwa ahadul kutubul kafi, shin wani ɓangare ne a cikin wannan littafi na alkafi allazi huwa min ta'alifil Kulaini, wanda yake talifin shi mawallafin wannan littafin al-Kulaini, ko kuma a'a mazidun alaihi fi ma ba'd, daga baya ne aka ƙara. Duk littafin su ɗabi'an shi kenan, zaka samu littafi mai talifin yayi littafi, daga baya sai a zo a ƙara. To me yake kawo wannan? Yanzu littafin da aka yi shi inda na gaskiya ne, duk bayan shekaru aru aru ai za ka samu yanda yake a da haka za ka same shi, ba ƙare ƙare ba, za a ƙara wasu babubuka ba ko wasu kutub a ciki ba. Ga ma wani zance da yake nuna mana akwai fa matsala a cikin wannan littafin na kafi ne, akwai ƙari a ciki. Shehu Ta'ifa da suke ce Matusi, wanda ya rasu ne a shekara 460 bayan hijira, yake cewa Kitabul Kafi mustamilun ala 30 kitaban akhbarana bi jami'i riwayat shaykh. Malaminmu ya karantar da mu wannan littafi na Kafi din ya kumshi babuka ko in ce kitab kitab guda 30. Sai ce mun karanta a gaban malami, ya karantar da mu shi malami. Wannan ya zo a cikin Fihrist na Tusi, shafi na 161. To bayan wannan magana ɗin da shekara 600 sai aka samu Sayyid Hussein Haidar Alkarki Al'amili. Bayan shuɗewan Dusi da shekara nawa? 600. Shi kuma ya zo, wato ya rasu ne shi a shekara na 1076. Shi kuma ku ji abin da yake cewa, ya ce inna kitabal Kafi 50 kitaban bil asanid allati fihi likulli hadithin muttasilin bil a'imma. Cikin Rawdatul Janna, mujalladi na 6, shafi na 114. Bayan waɗannan shekaru 600 shi kuma da ya zo, kaga wancan ya ce ya ce mana kitab kitab a cikin Kafi 30 ne. Shi kuma wannan sai ya zo yake cewa shi wannan kitab na Kafi ɗin kitab kitab ne guda 50 bil asanid, da isnadin su, allati fihi li kulli hadithin muttasil bil umma, kowane hadisi muttasili ne zuwa ga al'umma. Wancan ya ce 30, wannan kuma bayan shekara 600 sai zo ya ce mana wato 50 ne. Ƙarƙashin kowane kitab akwai abuwab. To kitab ɗin nan wancan ya ce mana 30 ne, wannan kuma ya zo ya ce mana 50 ne. Bayan shekaru 600 an samu ƙarin kutub nawa kenan?
20. Ka gani kare-kare suke a cikin littattafan nasu. Malaman su na da suka rubuta, in ba ku manta ba, a bayan mun yi maganan kitab na Sulaim bin Qais, ana ganin ma suna ne da babu mai littafin, kawai kage aka yi aka rubuta wannan littafin aka jingina ma wancan, babu ma ismun bila musamman. Yanzu ga Kafi, shi wancan shine farkon littafin da aka fara fitowa a addinin Shi'a. Wannan kuma Alkafi bayan Basairu Darajat, wannan shine littafi na uku kenan. Basairu Darajat kusan shine na farko bayan wancan, bayan littafin Salim bin Qais, sai kuma Basairu Darajat, sai Kafi. Amma Kafi shi fi su inganci. To amma ka ji maganin da aka game da Kafi. Kitabun Rauda sun ce asali wasu daga cikin Shi'a suka ce lalle ba maganan ba rubutun Kulaini bane, wasu ne daga baya suka ƙara. Sannan ga maganan Dusi da muka kawo, wanda yake cewa Shekhu Taifa yake cewa sun karanta babi babi babi, kitab kitab 30 ne suka karanta Kafi. Bayan shi da shekara 600 gashi aka samu shi kuma wannan Said Hussein Haidar al-Karki, duka malaman Shi'a ne, shi kuma yazo sai ke cewa ai Kafi ɗin nan babu kitab kitab ne 50. To ina aka samu ƙarin 20 ɗin nan? To saboda haka lalle akwai matsala sosai, akwai gyara sosai a wannan masadir na Shi'a. Su sake duba sosai, su fitar da abin da yake daidai. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kowane shekaru aru aru bayan tafiya ya tafiya sai an zo an samu ƙari a cikin littattafai, kuma a jingina wa wancan malamin a ce shine yayi. To waɗannan riwayoyin da suka ƙaƙƙara suka jingina wa limaman bayan waɗancan shekarun duk sun shuɗe, ta wani hanya aka bi? To la shakka anna imani da taƙiyya yana da tasiri a cikin wannan addini sosai, ya yi aiki sosai. Yarda da cewa za ka iya yin taƙiyya, za ka iya rubuta abin da ba haka ba ne ka jingina wa mai shi, za ka iya ba da fatawan da Allah bai faɗa ba taƙiyatan, za ka iya yin. So saboda haka wannan ya ba su ƙofa sai duk abin da suke yi ɗin. Shi yasa malaman musulunci suke cewa ba su taɓa ganin wasu ƙungiya da suke jingina kansu zuwa ga musulunci da suka kai 'yan Shi'a ƙarya ba. Ƙarya ibada ne a gunsu. To kaga idan har masdarin da shine mafi inganci za a samu irin wannan tuhuma ɗin da shakku game da shi daga su kansu malaman wannan addinin, to ai shikenan kuma abu ya lalace. Saboda haka kusan waɗannan littattafan galibi sun bayyana ne ma bayan daular Safawiya, don da duka ba a jin ɗuriyarsu. Wannan abin da ya shafi Kafi kenan. A karatutukanmu za mu zo mu ji abubuwan da ke cikinsu. To amma yanzu bari mu koma wato littafi na biyu. Wannan shine littafi na biyu a cikin kutubul arba'a. Wannan shine Man La Yahduruhu al-Faqih. Man La Yahduruhu al-Faqih na Sheikh As-Saduq, mujalladi 4 ne. To insha Allah za mu je hutu rabin lokaci. Idan mun dawo za mu yi bayani akan wannan littafi na wato Man La Yahduruhu al-Faqih na Ibnu Babawayh al-Qumi. A nan za mu dakata insha Allah, a kasance tare da mu bayan 'yan daƙiƙa.